Kina burin ki zama hamshakiyar 'yar kasuwa? To matso kusa. Mata da dama suna burin su fara kasuwanci, wasu suna son su daina jiran tallafi ko jiran sai an musu, wato dai su dogara da kansu. To amma kuma suna tashi da wasu irin tunani a zuciyarsu, watakila su dinga tunanin cewa ba su da jari, ko kuma ta yaya za su fara, ko me za su fara siyarwa, ko kuma suna tunanin cewa ai kowa yana yin sana'a, to wa zai sai nasu? To matso ki ji hanyoyin da zaki bi ki sauya wannan tunanin naki. Kuma ina so ne ya fara daga kowace safiya da kika tashi daga barci. Ina son ki fara ne da tambayar kanki: me zan yi yau, ko da ɗan ƙarami ne, wanda zai sa ni na kasance kusa da kasuwancin da nake mafarkin in ga cewa na haɓaka? Sannan kuma yana da mahimmanci ki rubuta sunan kasuwancin da kike so ki. Kin ga rubutu abu ne mai mahimmancin gaske. Abu na gaba shine ki fara ko da a cikin gida ne. Sannan kuma ki ware lokaci da za ki sami ilimi akan wannan sana'ar taki da kike burin. Ko da yaushe ki fara da godiyar Allah, sannan ki ci gaba da yi da niyya. Start small. Wannan shine sirrin mace mai son ta ga cewa ta ci gaba a kasuwancinta. Ba jari ne ke fara kasuwanci ba, niyya ce take farawa. Ba yawan abokanan ciniki ne ke gina kasuwanci ba, consistency ne. Kuma shi yasa tashi da yin shiri da tsari yake bambance mace mai mafarki da mace mai tasiri. Kada ku manta ku danna like, ku yi following, sannan kuma ku yi sharing saboda wasu su amfana.